نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, ina mana barka da sake saduwa a wannan aji mai albarka. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci, muka yi mudarasa a cikin wannan littafi mai albarka, Matanin Rahbiyya. Yau muna 20 daidai ga wata na biyu, watan Safar, shekara ta 1448 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga wata na 8, shekara ta 2026. Ba mu gushe ba, muna a cikin mas'alatul jadd wal ikhwa. Masail jadd wal ikhwa masail ne da ke da ɗan faɗi kuma suke ɗauke da surori masu tarin yawa. A hankali sannu-sannu mun ɗauki wannan hala ta almuƙasama tsakanin kaka uban uba da ‘yan uwa shaƙiƙai ko li'abdi. Mai bi masa shine sulusul baƙi, sulusin ragowar dukiya. Shi ma ɗin mun karanci wannan, muka ba da misalai a kai. A hankali, darasi da ya gabata muka ɗauki sudus jami'il mal, wanda wato za mu sanya ita wannan alama a nan. Sudusin jimillar dukiya, dawabit da suke rataye akan wannan duk mun ɗauke, walhamdulillah. Dama idan ban manta ba, mun yi wannan bayani cewa yukhayyaru al-jadd fi hadhihi al-hala, ay al-hala ath-thaniya, bayna thalathati umur. Akan baiwa kaka uban uba damar zaɓi tsakanin waɗannan ababa guda uku, baina al-muqasama wa sulsil mal wa sudisi jami'il mal. A ƙarƙashin wannan sai ya bayu zuwa ga cewa wato halat ne guda uku a dunƙule, amma a fayyace sukan tashi wato bakwai. Shi sa muka ce wa tansha'u lil jadd min zalik sab'u halat. To a cikin wa'annan halat guda bakwai da wa'annan halat guda uku suka haifar, mun ɗauki wato halat guda uku, sauran wato abin nan huɗu. Ga na huɗu a nan. Bayan na huɗu sai na biyar, sai mai bi masa na shida, sai mai bi masa na bakwai, wanda wato shi ya kasance wato hala ta ƙarshe daga cikin halatul jadd wal ikhwa a cikin alhala ar-ra'isiyya الثالثة. الحالة الرابعة, malam ya ce, أن تستوي المقاسمة وثلث الباقي، وهما خير له من سدس جميع المال. Ai cewa muka yi, akan ba shi dama ya yi zaɓi tsakanin waɗannan ababa guda uku, ko almuqasama, ko sulusul baqi, ko sudus jami'il mal. To, a cikin wannan hala kuma, wato arrabi'a, almuqasama da sulusul baqi Kowanne ya ɗauki a cikinsu daidai ne. Wato waɗannan surori da za mu kawo mu yi aiki a kansu za su bayyana mana kuma su fayyace mana wannan. Shi ne malam ke cewa an tastawiya al-muqasama wa thuluthul baqi wa huma khairun lahu min sudus jami'il mal. Sharati a nan wa dabituha an yakuna ma baqiya أكثر من النصف، أن يكون ما بقي أكثر من النصف وكان الإخوة مثليه، أن يكون ما بقي أكثر من النصف. Idan muka kalli baya, duk inda muka bijiro sai ka ji an ce da mu an yakuna ma baqiya aqall min an-nisf ko nisfan, amma a nan sai aka ce an yakuna ma baqiya akthar min an-nisf. A nan sura ta farko muna da mas'ala da mijin aure ya rasu ya bar matansa da kuma kakansa, sai ‘yan uwansa mata huɗu ko shaƙiƙai ko li'abbi. A nan sai mu ce ita matar za a ba ta rubu'i. Ai dama mun gabatar da cewa wa'innan masail da muke kansu wato suna ɗauko salon masail al-gharra, a baiwa wato matar aure ko mijin aure kasonsa, sa'annan abin da ya saura a waiwayi uba da uwa. A nan ita matar aure za a bata rubu'i. Asalin mas'ala min arba. Sau nawa akan samu huɗu a cikin huɗu? Sau ɗaya. Huɗu idan aka cire ɗaya, nawa ya saura? Uku. A yanzu misali cewa aka yi mana halin, wato alhalin rabi'a da muke kai, wato ko mu baiwa shi kaka bil muqasama, ma'ana yayi raba daidai da ƴan uwa da ke tare da shi, ko kuwa wato mu bashi sulusin ragowar dukiya. Abinda ake nufi duk ɗaya ne a wurin shi. To yanzu za mu fara da al-muqasama, za mu fara da al-muqasama. Ce ita wannan ɓangare na kawo ne saboda abin da in yi bayanin cewa lalle wato idan ya kasance yana tare da ‘yan uwa mata da suka abin nan linka shi, ko yana tare da ‘yan uwa da suka linka shi sau biyu, ga yadda al'amarin ya kasance. Ina fata an gane. Sabu kuma ragowar dukiya ya ɗara nisifi, ya ɗara rabi. A nan sai mu ce bil muqasama. Bil muqasama. A nan kuma sai mu ce bi thuluthil baqi. Bi thuluthil baqi. Yanzu huɗu aka cire ɗaya, shi saura nawa? Bil muqasama shi saura uku. Shi mu zana uku a nan. Yanzu adadin su nawa ne? Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Adadin su shida ne. Ina fata an gane. Uku na iya kasuwa akan mutane shida? A'a. Sai mu ce wato adadin kanun a nan su shida, sihamun su wato uku. Sai mu duba shida adadin su ga sihamin su uku. A nan muka samu muwafaka akan wato abin nan sulus, al-muwafaqa bi sulus. Yanzu sau nawa akan samu uku a cikin shida? Sau biyu. Uku a cikin uku sau ɗaya. Wannan shine wifq. Shi mu ɗauki wifq adadin ru'us, shine wannan lamba biyu. Idan muka ɗauko shi, shi mu kawo shi a nan, mun samu juz'us saham. Shi wannan lamba biyu za mu buga shi gida huɗu, ya tashi nawa? Takwas. Haka ne? Ya tashi takwas. Biyu idan aka buga gida ɗaya ya tashi nawa? Biyu. Biyu aka buga sau uku ya tashi nawa? Shida. Haka ne? Shida muna son mu raba wa mutane shida. Shi kaka shi a bashi biyu, Su ‘yan uwan shi a ba su ɗaya ɗaya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Idan abin nan mun samu wato abin nan bil muqasama, shi kaka an ba shi kaso biyu, wato abin nan su waɗannan aka ba su ɗaya ɗaya. Lizzakari misl hazzil unsayayn. Wannan dama bil muqasama, ita wannan aya ita ce ka'ida. Ina fata an gane. Saboda kasancewan shi ɗa namiji, su kuma mata. Ina fata an gane. Bil muqasama kenan. Yanzu idan muka sake dawowa bi sulusil baqi, sai mu ce wato ita matar aure za a bata, bari mu canza alƙalami, za a bata rubu'i har ila yau, za a bata rubu'i. Matar aure za a bata rubu'i. Sai mu ce asal mas'ala min arba, asal mas'ala min arba, asal mas'ala min arba. So nawa akan samu huɗu a cikin huɗu? So ɗaya. She saura nawa? She saura uku. Muka ce sulusul baqi, haka ne? Sulusul baqi. She saura uku. Ukun nan idan aka kasa gida uku za a samu ɗaya kenan ai. She mu ɗauki ɗaya, an ba shi sulusul baqi. To, she saura ƙwaya biyu. Cikin uku aka cire ɗaya, she saura nawa? Ƙwaya biyu. Ƙwaya biyun nan she mu baiwa su wa'annan ƴan uwa mata da ke tare da shi. She a ba su ƙwaya biyu. Biyu na iya kasuwa kan adadin nasu, su nawa ne? Su huɗu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Baya kasuwa. Sai mu ce adadin su huɗu, sahamin su biyu. Bil muwafaqa. So nawa akan san biyu a cikin huɗu? So biyu. So nawa akan san biyu a cikin biyu? So ɗaya. A nan wannan shine wufiqi na adadin ru'us, she mu ɗauko shi lamba biyun nan, she mu kawo a nan. Mun samu juz'u sahm, kamar yadda muka samu juz'u sahm kuma a nan. Biyu idan aka buga gida huɗu ya tashi nawa? Takwas. Biyu gida ɗaya, biyu, biyu gida ɗaya, biyu, biyu gida biyu ya tashi nawa? Huɗu. Idan aka kasa huɗu ya tashi nawa? Ɗaya, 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 ɗaya. Yanzu abin lura da shi a nan, yadda ya samu bil muqasama, haka ya samu bi sulfil baqi. Ina fata an gane. Bil muqasama da ya raba daidai da su ƴan uwa, ga abin da ya samu ƙwaya biyu, ga shi a nan. Ga abin da shi kaka ya samu ƙwaya biyu. Da ya zo kuma aka bashi sulusin ragowar dukiya, ga abin da ya samu. Akwai bambanci? Babu bambanci. Ina fata an gane. Ma'ana, wato, an tastawiya al-muqasama wa sulusul baqi shine muka ɗauki a can. An tastawiya al-muqasama wa sulusul baqi. Bil muqasama ga abin da kaka ya samu, ga abin da wato ƴan uwa mata suka samu tare da shi ɗaya ɗaya. Bi sulusul baqi kuma ga abin da ya samu biyu, ga abin da ƴan uwa mata suka samu ɗaya ɗaya. Kenan wato istawat al-muqasama wa sulusul baqi indahu. Kowanne ya ɗauki daidai ne. Ina fata an gane. Sai sura ta biyu. Da haka muka zo ƙarshen sura ta farko. Sura ta biyu, mutum ya rasu ya bar uwarsa da kakansa da kuma ‘yan uwansa maza biyu. Sai mu ce ita uwa a cikin wannan misali za a bata sudusi saboda kasantuwanta tare da adadi na ‘yan uwa. Sai mu ɗauko lamba shida mu sa a nan. So nawa aka samu shida a cikin shida? So ɗaya. She saura nawa? She saura biyar. She saura biyar. She mu zana biyar a nan. Yanzu rabo za mu yi ta kan wace hanya? Ta kan hanyar muƙasama. She mu zana nan bil muƙasama. Hanyar raba daidai. Bil muqasama. Nan kuma bi sulusil baqi. Bil muqasama, ga biyar da ya rage za a raba musu. Adadin su nawa ne? Sai mu ce su uku ne, ɗaya, biyu, uku.
Biyar na kasuwa akan mutane uku? A'a. Yanzu ya za mu yi? Me ke tsakanin su? Sai mu ce akwai mubayana, muna da mubayana a nan. Idan ya kasance wato mubayana, sai mu ɗauki adadin kanu ya kasance rawaji, shi mu rubuta uku a nan. Shi wannan uku za mu sake ɗaukowa mu kawo shi a nan wuri. Ita wannan lamba a nan ta ɗauki rigan juz'us saham, an canza mata suna, sunanta juz'us saham. Yanzu za mu buga uku gida shida, ya tashi nawa? 18. Haka ne? Uku gida ɗaya uku, uku gida biyar nawa kenan? 15. Haka ne? Sai shi kaka a bashi biyar, ‘yan uwa kuma a bai kowa daga cikinsu biyar biyar. Idan muka haɗe biyar, 10, 15, 18, gashi mas'ala sahiha bil muqasama. Yanzu sai mu sake dawowa bi sulusul baqi. Ta hanyar sulusul baqi sai mu ce ita uwa har ila yau za a bata sulusi, shi kaka kuma sai a bashi sulusul baqi. Sulusul baqi, idan aka tashi bashi sulusul baqi, sai mu ce almas'ala min sitta. Almas'ala min sitta. So nawa akan samu shida a cikin shida? So ɗaya. Shi saura nawa? Shi saura biyar. Biyar na ana iya gane sulusin shi? Shi mu ce a'a. Na fata an gane. Shi mu ce a'a. Yanzu me ya kamata mu yi? Sai mu ɗauko ita wannan lamba uku mu maishe ta a nan, sai mu buga ta gida shida, sun tashi nawa? 18. Ɗaya aka buga gida ɗaya tashi nawa? Ai, uku aka buga gida ɗaya tashi nawa? Uku. Haka ne? 18 idan aka cire uku, shi saura nawa? 15. 15 idan aka kasa gida uku, nawa za a samu? Biyar biyar. Wato shi mu ɗauki ɗaya sulusi kenan. Biyar, biyar, biyar. Kowane biyar wannan sunan shi sulusi, wannan sunan shi sulusi, wannan sunan shi sulusi. Ina fata an gane. Shi mu ɗauki sulusi ɗaya mu baiwa kaka, nawa kenan? Lamba biyar. Sauran 10 sai mu kasa ma ƴan uwa biyun nan, wannan an shi biyar, wannan an shi biyar. Yanzu idan ka kalli ta kan haka, babu bambanci tsakanin abin da kaka ya samu ta hanyar muƙasama da kuma sulusul baqi. Ina fata an gane. Babu bambanci, kamar yadda ba a samu bambanci a nan ba tsakanin almuqasama da sulusul baqi, wato kason rabon kaka, babu bambanci. Ta kan haka sai mu ce wato istawat almuqasama indahu wa sulusul baqi. Mas'ala ta ƙarshe da za mu zo a kanta, wadda tana da ɗan faɗi sama da waɗannan guda biyu da suka gabata, mas'ala ce da ke ɗauke da matar aure da aka mutu aka bari, sai uwa, sai kaka, sai ‘yan uwa mata guda huɗu. A nan a cikin sura ta farko, magadin farali da ya kasance tare da kaka da ‘yan uwa ƙwaya ɗaya ne, ita ce matar aure. A cikin sura ta biyu, magadin da ya kasance tare da kaka da ‘yan uwa ƙwaya ɗaya ne, ita ce uwa. Amma a cikin wagga sura, magadan da suka kasance tare da kaka da ‘yan uwa magada ne guda biyu, magadan farali. Matar aure sai mu bata faralinta, wato rubu'i. Uwa sai mu bata faralinta sudusi, saboda kasancewanta tare da ‘yan uwa, wato adadi da ‘yan uwa. To yanzu ga rubu'i ga kuma sudusi, arba wa sitta, abin da za mu samu a nan a matsayin ra'asul mas'ala ko asalin mas'ala, sai mu ce 12. Ya aka yi muka samu wannan? Sai mu ce kamar yadda muka yi a baya, ga huɗu ga shida, me ke tsakanin su? Mumasala? Sai mu ce a'a. Mudakhala? Sai mu ce a'a. Muwafaka? Sai mu ce eh. Ala kam? Sai mu ce ala ithnain. Sau nawa akan samu biyu a cikin huɗu? Sau biyu. Sau nawa akan samu biyu a cikin uku? Sau uku. Yanzu idan muka ɗauki wannan alwifq, wannan kuma sunan shi wifq, mu buga akan kamil sitta.
Biyu gida shida ya tashi nawa? 12. Uku gida huɗu ya tashi nawa? 12. To wannan 12 shi muka ɗauki muka kawo shi a nan. Ina fata an gane. To yanzu sau nawa akan samu shida ko huɗu a cikin 12? Sau uku. Sau nawa akan samu shida a cikin 12? Sau biyu. Ina fata an gane. Yanzu idan muka haɗe biyu da uku, nawa muka samu? Mun samu biyar. 12 idan aka cire biyar, nawa ya saura? Bakwai. Haka ne? To bakwai bil muqasama. Bil muqasama sai mu ce bakwai. Ragowar dukiya abin nan da aka samu a nan bakwai. Kada mu manta da wato sharaɗi, ma'ana ad-dabit da ke nan wurin. Ya ce an yakuna ma baqiya akthar min an-nisf, ragowar dukiya ya kasance ya ɗara rabi. Yanzu misali, ba ga 12 ba, 12, menene rabin 12? Eh, shida. Haka ne? 12 nan aka kasa shi gida biyu an samu shida, haka ne? To ragowar dukiya gashi a nan wurin, ragowar dukiya a nan da shida shida wanne fi yawa? Ragowar ya fi shida yawa. To gashi nan, shi sa nan ya ce ya kasance ragowar dukiya ya fi nisifi. Ina fata an gane. Nan ma idan muka kalli haka za mu samu wato abin nan, kaga sharaɗin a nan ragowar dukiya ya ɗara nisifi, nisifin shine shida, kuma ragowar dukiya bakwai. Kuma muka ce ya kasance ‘yan uwa da ke tare da kaka sun linka shi sau biyu. Gashi nan sun linka shi sau biyu. Ita wannan da wannan, ta farko da ta biyu suna daidai da kaka ɗaya. Yanzu ga kuma ƙari abin nan kanu biyu su ma sun tashi ƙwaya ɗaya, kenan sun linka shi sau biyu. Sharuɗa sun cika, ina fata an gane. Nan kuma idan muka kalli haka za mu samu ragowar dukiya biyar ne. Ga shi a nan shida idan aka kasa gida biyu nawa za a samu? Uku. To amma ragowar dukiya nawa ya kasance? Biyar. Kenan ragowar dukiyar ya ɗara nisifi. Ina fata an gane, an samu sharaɗi ɗaya. Sharaɗi na biyu ya kasance ‘yan uwa da ke tare da kaka sun linka shi sau biyu. Shi wannan yana daidai da kaka, ga kuma ƙari, kenan sun linka shi sau biyu. Ina fata an gane, an samu tattaruwan sharaɗi. Idan aka samu wa'innan sharuɗa guda biyu, to lokaci ne da za a iya baiwa kaka kowanne aka bashi, ko a bashi bil muqasama ko a bashi wato sulusul baqi, wato duk dai a wurin kaka kamar yadda ya bayyana a nan. Idan muka sake komawa a sura ta farko, za mu ga nisifin abin nan huɗu nawa ne? Nisifin huɗu biyu ne, ko ba haka ba? Kenan idan muka ɗauki haka muka kasa abin nan gida biyu, nawa za a samu? Biyu. Haka ne? Ragowar dukiya nawa ne? Uku. Gashi ragowar dukiyan uku ne, kenan ya ɗara nisifi. An samu sharaɗi ɗaya. Ya kasance kuma ‘yan uwa da ke tare da kaka sun linka shi so nawa? So biyu. Ita wannan ta farko da mai bi mata suna daidai da kaka, su biyun suna daidai da kaka, ga kuma biyu, kenan sun linka shi sau biyu. An samu cikan sharaɗi a nan, kenan dama ta samu na a baiwa kaka ko bil muqasama ko a bashi sulusul baki, duk ɗai. Sai mu cike wannan. To ga nan abin nan, rabin dukiya shida ne, abin da aka samu bakwai, kenan ya ɗara rabin dukiya. Su kuma wato ‘yan uwa da ke tare da kaka, wai shin sun linka shi ko suna daidai da shi? Shi mu ce sun linka shi, saboda ita wannan ta farko da bibi mata suna daidai da kaka, sai kuma ga ƙarin wato abin nan ‘yan uwa mata guda biyu sun linka shi sau biyu. Sharuɗa sun cika, kenan dama ta samu na a baiwa kaka abin nan bil muqasama ko a bashi sulusul baqi, sulusul baqi duk ɗai. Ina fata an gane. To bil muqasama mu tafi, mu kare ba tukuna. A nan sai muka ce ragowar dukiya bil muqasama bakwai ne. Adadin su nawa? Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Su shida ne. Bakwai baya kasuwa akan mutane wato shida. Ina fata an gane. Yanzu me za mu yi? An samu mubayana, sai mu ɗauko lamba shida ɗin nan, wato adadin kanu shida, shi mu kawo a nan. Yanzu za mu buga a gida 12.
Shida gida biyu ya tashi nawa? 12. Shi mu zana biyu mu riƙe ɗaya. Shida gida ɗaya tashi nawa? Shida a ƙara ɗaya tashi nawa? Bakwai. Ina fata an gane. Shida gida uku ya tashi 18. Shida gida biyu ya tashi 12. Ina fata an gane. Shida gida bakwai ya tashi nawa? Shida gida bakwai ya tashi nawa? Ya tashi 36. Haka ne? Ya tashi 36. Saboda idan ka ɗauko 36, 36, ka ƙara 12, an tashi, ya tashi abin da takwas ga huɗu, sai ka kawo 18, 18 nan, 40, 42, 42. Ina fata an gane. 42, wannan ba shi ba ne. 42. 42 idan ka ƙara 12, ya tashi nawa? Huɗu, biyar, a ƙara 18, an tashi nawa? 12 ga ɗaya nan, nan shida, bakwai. Na'am, 42. 42 idan aka kasa shi gida nawa? Gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Gida shida za a samu nawa? Bakwai. Ina fata an gane. Bakwai, lizzakari misal hazzil unsayin, jad a matsayin wato ɗa namiji, shi a bashi wato bakwai bakwai su biyu ya tashi 14. Su waɗannan shi a basu bakwai, bakwai, bakwai. Ina fata an gane. Kaga da haka bil muqasama rabon kaka ya tashi nawa? Ya tashi 14. Yanzu mu zo kan sulsul baki mu ga nawa kaka ke samu. Sai mu ce ita matar aure za a bata, mu canza alƙalami. Matar aure bi sulsul baqi za a bata rubu'i kamar yadda aka bata a can. Ita uwa za a bata sudusi kamar yadda aka bata a can. Asalin mas'ala min 12 kamar can. Ina fata an gane. Sau nawa akan samu huɗu a cikin 12? So uku. Sau nawa akan samu shida a cikin 12? So biyu. Aka haɗe sun zamo biyar, aka cire cikin 12 shi saura nawa? Aka cire biyar a cikin 12 shi saura bakwai. Haka ne? Shi saura bakwai. Bakwai a iya kasawa gida uku? Sai mu ce a'a. Yanzu abin da shi kaka a nan shi mu ce za a ba shi sulusul baqi. To yanzu ita wannan lamba za mu ɗauko ta mu kawo ta a nan wuri. An samu juz'usa kamar yadda aka samu a ina, kamar yadda aka samu a nan, kamar yadda aka samu a can da can. Mu buga gida 12. Uku gida biyu ya tashi nawa? Shida. Haka ne? Uku gida biyu sun tashi shida. Uku gida ɗaya tashi nawa? Uku. An samu 36. Haka ne? Uku gida uku ya tashi nawa? Tara. Uku gida biyu ya tashi nawa? Shida. A yanzu shi mu ce idan muka haɗe wannan shida da tara an samu nawa? 15. Shida da uku 15. Aka cire 15 ya saura nawa? Shida a cire biyar shi saura ɗaya. Haka ne? Uku a cire ɗaya shi saura nawa? Biyu. Haka ne? Madalla. 20 da nawa kenan? 21 ragowar dukiya. 21 idan muka kasa gida uku nawa za a samu? Za a samu bakwai, bakwai, bakwai. Ina fata an gane. Kenan shi kaka shi a ɗauki sulusul baki, sulusin ai gashi nan uku, shi a ɗauki ɗaya ƙwaya ɗaya sulusi, ma'ana idan aka kasa gida uku shi a ɗauki ɗaya, shi mu ɗauki ɗaya mu ba kaka sulusul baki, shi mu ba shi bakwai. Shi saura nawa? 14. 14 sai a baiwa ‘yan uwa mata su yi raba daidai. Nawa? 14. Gashi a nan kaka shi an riga an bashi sulusul baki. Dama abin nan a ragowar dukiyan 21 ne muka kasa gida uku muka samu bakwai, bakwai, bakwai. Bakwai, bakwai gida uku ya tashi 21.
Sai aka ɗauki ɗaya, bakwai aka bashi, ya saura bakwai, bakwai biyu sun tashi 14 wa ‘yan uwa. Yanzu abin da za mu kalli, 14, wai shin yana karkasuwa akan mutane huɗu? Za a iya baiwa mutane huɗu? Sai mu ce abin nan baya yiwuwa. Amma abin nan, sai mu ɗauko 14 ko mu ɗauko adadin su na ɗaya, biyu, uku, huɗu, huɗu a nan da 14, huɗu da 14. Sai mu ɗauko biyu. Sau nawa aka san biyu a cikin 14? Sau biyu. Sau nawa akan samu biyu a cikin 14? Sau bakwai. Haka ne? Tayyib. Yanzu abin da ke da muhimmanci a gare mu shine wato abin nan lamba biyun nan, wifq adadin ru'us. Abin da ke da muhimmanci shine wannan abin nan, ita wannan lamba guda biyu. Yanzu za mu ɗauko ta biyu mu kawo ta a nan. Idan muka zo da ita a nan, sai mu ba ta suna juz'us saham. Yanzu sai mu buga gida 36. Biyu idan aka buga gida shida ya tashi nawa? 12. Sai mu zana biyu mu riƙe ɗaya. Biyu aka buga gida uku ya tashi shida, mu ƙara ɗaya ya tashi bakwai. Ina fata an gane. Biyu gida tara ya tashi nawa? 18. Biyu gida shida ya tashi nawa? 12. Biyu gida abin nan gida bakwai ya tashi nawa? Biyu gida bakwai, wato bakwai bakwai sau biyu ya tashi 14. Biyu gida 17, gida 14, ma'ana 14 huɗu gida biyu ya tashi 28. 28 aka kasa gida huɗu ya tashi nawa? Bakwai. Haka ne? Bakwai bakwai gida uku, 21 ƙara ɗaya 28, bakwai bakwai. Ina fata an gane. To kaga abin nan, nan bil muqasama ga abin da kaka ya samu 14. Bi sulusil baqi ga abin da kaka ya samu 14, kenan babu bambanci. Shi yasa idan muka kalli tun daga mas'ala ta ƙarshe sai wato ta biyu sai ta uku, abin da kaka ya samu ta hanyar muƙasama na daidai da abin da ya samu ta hanyar sulusul baqi. Ina fata an gane. Kenan wato daidai ne a gare shi ko ya ce a yi min kaso ta hanyar sulusul baqi, ko ya ce a yi min kaso ta hanyar muƙasama, duk dai aure shi. Ina ga duka duka da haka muka zo ƙarshen wannan darasi namu. Abin da muka karanci na daidai, Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani, sai kuma darasi na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.